Ɗauka a wannan tashar YouTube.
Damana
TV.
Kwarai kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da tashan Damana TVZ. Mustapha Abu ke gabatar da shirin. Barkanmu da yau, barkanmu da kasance a cikin wannan lokaci mai ɗimbin albarka. Idan yau ne farkon zuwan ka channel ɗinmu, da ka daure ka yi mu subscribe. Idan daman ka ziyarci tashar mu, to da Allah ka yi ƙoƙari ka danna alaman ƙararrawa. Yau shirin na jarida kashi na 14 zai tattauna dangance da sojojin Faransa da suke zaune a Nijar, kuma har da gudu da ƙari wa'ansu da ake so a ƙaro a ciki. Sojojin Faransa, idan har kariya ce kuke so ku ba ƙasar da suke da tashin hankali, ai ga ƙasar Rasha nan da ta Ukraine. Idan har neman tallafi kuke ku bada, to ai ga 'yan uwanku can su ya kamata da ku tallafa ma. Da Allah da Annabi da ku tattara ya naku ya naku ku bar ƙasarmu Nijar. Ƙasarmu ƙasa ce ta gado, kuma ku kun ce kun ba Nijar 'yancin kanta, amma har yanzu kuna mata bita da ƙulli. Idan arzikin ƙasarmu ne kuke so, da ku yi ƙoƙari ku roƙa mu ba ku, kusan kun ci halak. Amma wannan da kuke yi, kuna ɗebe mana arzikin ƙasarmu, kuna fidda shi ƙasarku, kuma bayan haka ku ba ku wadatu ba, mu ba mu wadatu ba. To ya kamata ku yi ƙoƙari ku janye naku ya naku, ku je ku tallafa ma 'yan uwanku ga su can a Ukraine da Rasha suna faɗa. Mu ƙasarmu, sojojin ƙasarmu sun isa da su taimaka ma ƙasarmu. Da taimakon Allah sojojinmu za su iya kare ƙasarmu. Inda mafi akasari hotunan da take tashi ku ne kuke ɗarme ma hotunar gindi, kuma ku ba ruwa kuke yayyafa mata ba. Kuna yayyafa mata kalanzir tana ci ƙasa ƙasa ne, ku kuma kuna dariya. Ta wannan hanyar ce za ku iya samu ku fidda da abubuwan da kuke so ta cikin ƙasarmu a munafuce ba tare da shugabanninmu sun sani ba. Kuwa shugabanninmu na ƙasarmu, don Allah da ku yi kishin ƙasa. Ku kasance kamar mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazoum. Don Allah don Annabi ku yi zuciya irin ta tsoho marigayi Baba Tanja. Ubangiji Allah ya ji ƙanshi da rahama, Allah ya gafarta mishi. Irin su Usaini Kunce don.